Ya ce Allah, hakika ka bani wani abu na mulki. Jama'a, muna ji? To wadda suka san Allah suka san mulki kenan. Rabbi, ya ce ya Ubangiji, qad ataitani minal mulki, Allah ka bani dama na mulki, wa allamtani min ta'wilil ahadis, sannan Allah ka sanar da ni ilimi na fassarar mafarkai. Fatirar samawati wal ard, ya ce ya wadda ya kagi halittar sammai da kasai, wa kenan? Yace anta waliyyi fid dunya wal akhirah, Allah kai ne majibancin al'amurana, kai ne majibanci na duniya da lahira. Tawaffani musliman, Allah ka karɓi rayuwana ina musulmi, wa alhikni bis salihin, Allah ka riskar da ni cikin bayinka salihai. Kun ji abin da Annabi Yusuf ya ambata? To ya samu mulki, ya tabbatar da wannan mulkin Allah ne ya bashi. Saboda haka yana daga cikin abu na farko da ake so mai mulki ya sani, ya ƙudurce, ya gamsar da kansa wannan dama da ya samu dama ce da Allah ya bashi. Idan yana lissafin kuɗinsa ya kashe, zai yi barna. Idan yana tsammanin gogewarsa ce a siyasa, zai halaka. Idan yana tsammanin wata dabararsa ce ta kawo shi kan kujeran, zai halaka. Amma lokacin da ya yarda dama ce da Allah ya bashi, insha Allahu zai dace, insha Allahu zai dace. Kun ji abin da Annabi Yusuf ya ce? Kad ataitani minal mulki, Allah ka bani mulki. Yayi mulki ko bai yi ba? Bari mu gutsiri kaɗan daga cikin mulkin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin babban darasi da suratu Yusuf alaihi salatu wassalam ta zo da shi, shine gwagwarmaya da ƙalubale da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya fuskanta a rayuwa daga 'yan uwansa, da kuma yadda ya mu'amalanci wannan hasada ko ƙiyayya da suka nuna mishi. Ba annabi ne kawai ba, annabi ne kuma ya zo ya samu mulki. Bai ci musu ba, bai sha musu ba. Haka kawai wata rana suka zauna suka tattauna game da shi, suka ce fa abin da ya kamata kawai mu kashe shi. Uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan.
أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Uqtulu Yusufa, suka ce ku kashe Yusuf, ma'ana mu haɗu mu kashe Yusufa, aw itrahuhu ardan, ko kuma ku je ku batar da shi a wata ƙasa, a ɗauke shi a je a jefar da shi a wata duniya. Yaklu lakum wajhu abikum, fiskar babanku za ta dawo kanku, in dai bayi nan ai dole a yi da ku. Wa takunu min ba'dihi qauman salihin, bayan kun yi haka sai ku zo ku tuba ku zama mutane salihai. Me laifin sa? Wai babansa yana son sa da shi da ɗan uwansa, shi ya musu laifi? Wannan ƙudiri da suka yi na kashe Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, sai ga su can gaba har sun ɗauke Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwansa ne tsatso ɗaya suka fito, ga sunan sun ɗauke shi yana ƙaramin yaro, sun je sun jefa shi a cikin rijiya. Falamma zahabu.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Wannan ɗan uwansu, ƙaninsu, ƙaramin ƙaninsu, ido na ganin ido suka ɗauke shi. Rijiya ce mai duhu, rijiya ce mai duhu, haka suna kallon shi yana kallon su, suka sake shi a cikin rijiya. Jama'a, muna ji? Suka sake shi. Abinda muke ambatawan His Excellency, ka dinga tuna akwai waɗansu magabta ko makiya da suka ma kwatankwacin abin da aka ma Annabi Yusuf. A sanadiyar wannan raba shi da iyayensa, Annabi Yusuf ya kai shekara 40 a duniya bai taɓa haɗa ido da mahaifinsa ko mahaifiyarsa ba. An cutar da shi ko ba a cutar da shi ba? Sanadiyar wannan jefa shi a rijiyan, ƙarshe aka ɗauke shi aka sai da shi a Masar a matsayin bawa. Ku dubi asalinsa. Wadda ya sayi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ba a jima ba sai ga matar gidan tana jifan Annabi Yusuf da zai yi zina da ita. Ba a jima ba sai ga Annabi Yusuf a kurkuku. Duk fa wancan mafarin da 'yan uwansa suka faru, duk wannan rigimar ta ginu ne akan wancan mafari. Sai ga Annabi Yusuf a kurkuku. Da Allah ya shirya abin da ya shirya, ya tsara abin da ya tsara, duk wadda Allah ya nufe shi da wani alkhairi, akwai wadda zai iya tare alkhairin ne? Babu. Sai ga Annabi Yusuf ya fito, sai ga Annabi Yusuf an bashi matsayi, sai ga Annabi Yusuf na ci gaba, sai ga Annabi Yusuf ya samu dama a Masar, irin damar da wani bai taɓa samunta a ƙarƙashin wannan gwamnatin ba. Wata ran 'yan uwansa sun fito daga garinsu neman abinci, suna shigowa Misira, Annabi Yusuf ya gane su. Fa'arafahum wa hum lahu munkirun, amma su ba su gane shi ba. Aka zo aka yi musu awu, aka ba su abinci, aka yi duk abin da aka yi. Annabi Yusuf yake ce musu, yanzu dukkan kunnan kusan mutum 10 duka gidanku ɗaya? Suka ce, ai muna da wani ƙaramin ƙanin mu ma ba mu zo da shi ba, Binyamin kenan, ƙanin Annabi Yusuf. Ya ce, to zan so a ce in za ku dawo sayan abinci ku zo da shi, shi ma na gan shi. Suka je suka yi ta fama, da ƙyar baban ya bar su, don sai da ya ce musu, ta haka kuka salwantar mun da Yusuf ɗina. Amma aka yi yarjejeniya, aka yi alkawari na mai ƙarfi akan za su dawo mishi da ɗansa, ya ba su shi. Ran da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ga shigowarsu tare da ɗan uwansa Binyamin, take sai ya ja ƙaninsan ya ce mishi, ni ne ɗan uwanka Yusuf, amma duk abin da zai faru karkatanka. Bayan an musu awu, an ba su abinci, an yi komai, sai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce, to a ɗauki mudun awunsa a saka a cikin abincin shi Binyamin, za a je a kama wadda ya sata. Wannan abin da Annabi Yusuf ya shirya, Allah da kansa a ƙur'ani ya ce, kazalika kidna li Yusuf. Allah ya ce mu muka shirya mishi ya yi haka. Yana da laifi? Babu. Wannan sa mudun don karkace an shirya wani abu. Allah a ƙur'ani ya ce, kazalika kidna li Yusufa, mu muka shirya ma Annabi Yusuf yayi haka. Ya yi laifi? Duk abin da Allah ya ce a yi akwai hikima cikin yi. Ka gano ko baka gano ba. Ƙarshe dai lokacin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam bayan sun fita ya tura aje a kira su cewa ai mudun sarki ya ɓata. Suka ce ba mu zo domin mu yi sata ba, mu da ake taimakonmu me ya kai mu mu ɗauki kayanku? Aka ce dai a yi bincike. Aka ɗauko binciken abinci daga kan kayan babban, ana zuwa kan na Binyamin, sai aka cire wannan mudu da ya ɓata. Sai Annabi Yusuf ya ce, to kun ce ku ba ɓarayi ba ne, gashi kuma an samu kayan da aka sacen a cikin kayanku. Kalu, sai suka ce, in yasarik.
إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
Kalu, sai suka ce ma Annabi Yusuf, in yasarik Idan wannan yaron ya yi sata, suka ce ba abin mamaki ba ne. Faƙadi saraka akun lahu min qablu, dama yana da wani wa tun tuntuni ɓarawo ne. Da wa suke yi? Da Annabi Yusuf. Kaga kenan har yanzu ba su wuce ba. Ƙalu suka ce in ya sare, in ya yi sata, suka ce wannan yaron ai ba abin mamaki ba ne. Faƙadi saraka akun lahu min qablu, yana da wani wa tun a baya ya yi sata, dama suna ɗauke ɗauke. Ƙala sai ya ce antum sharrun makana, ya ce kuna nan a yadda na san ku akan sharrinku. Jama'a mun fahimta? To duk waɗannan abubuwan sun faru. Ka tuna a lokacin a ƙasar Misira sai fa abin da ya ci. Mai mulki ne, ba fa mai wa'azi ba ne kawai, mai mulki ne. Don Allah wannan suratu Yusuf da Allah ya ba mu labarin nan, ba ya ba mu labari don a koya mana darasi ba ne? Don a koya mana darasi ne, ai ba jarida ba ne Alƙur'ani. Akwai saƙon da ake so a isar mana a cikin wannan kisan, shine ga yadda suka bibiye shi tun yana yaro, yau har ya kai matsayin da ya kai, amma ba su bar shi ba. Jama'a mun fahimta? Aka yi duk abin da aka yi. Ƙarshe da rayuwa ta yi tsanani, ta tsananta gare su, ta kai matuƙa. Wata rana bayan sun koma gida, mahaifinsu ya ce kawai su je su nemo mishi 'ya'yansa. Ga ba abinci, ga ƙuncin rayuwa, ga tashin hankalin mahaifi. Kai tsaye suka dawo Misra. Suna zuwa kai tsaye suka wuce ofis ɗin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Suna shiga suka samu Annabi Yusuf. Falamma dakalu alaihi.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Idhabu bi qamisi hadha.
بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Allah ya ce falamma dakhalu alaihi, lokacin da suka shiga ofis ɗin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam suka same shi, ƙalu sai suka ce ya ayyuhal aziz, ya kai wannan mai iko, His Excellency, ranka ya daɗe, masana wa ahalana dur, kuncin rayuwa da tsanani ya addabe mu da mu da iyalanmu. Waji'ina bi bida'atin musjatin, mun zo da kuɗi wadda ba shi da kima, mun zo da abin sayan abinci wadda ba zai iya ba mu abincin da za mu ci ba. Fa'aufi lana alkai, ka taimake mu, ka cika mana awu yadda ka saba ba mu. Wata saddaq alaina, ka taimake mu da sadaka. Inna Allaha yajzil mutasaddiqin, suka ce Allah na sakayya da alkhairi wa masu ba da sadaka. Kun ji abin da suka gaya mishi? Kala sai ya ce musu hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akihi idh antum jahilun? Yace shin za ku iya tuna abin da kuka ma Yusufa Da ɗan uwansa a lokacin kuna cikin jahilci? Ƙalu, sai suka ce, a innaka la'anta Yusuf? Suka ce, ranka ya daɗe, ko dai kai ne Yusuf? Ƙala ana Yusuf, ya ce ni ne Yusuf. Wa hadha aki, ya ce wannan kuma ɗan uwana ne. Qad manna Allahu alaina, ya ce gashi Allah ya mana baiwa. Duk masifar ka baka isa ka tare abin da Allah zai ba mu wani ba, sai dai ka bata lokacinka. Yana daga cikin manyan darussan da Suratu Yusuf ta zo da shi, zakaran da Allah ya nufa da cara sai yayi. Kalu, suka ce, a innaka la'anta Yusuf? Yalla ɓoye, ko dai kai ne Yusuf? Kale ya ce, ana Yusuf, ni ne Yusuf. Wa hadha aki, wannan kuma dan uwana ne. Qad manna Allahu alaina, kun ga Allah ya mana baiwa, ya ɗaukake mu, ya taimake mu. Sai ya ce musu, ku tsaya ku ji, innahu man yattaqi wa yasbir, yadda al'amarin yake, duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, ya ji tsoron Allah, wa yasbir, yayi haƙuri da rayuwa, yayi haƙuri wajen da'a ma Allah, fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin, Allah bai tozartar da sakamakon masu kyawawan ayyuka. Qalu tallahi, suka ce ma Annabi Yusuf, mun rantse da Allah, laqad atharaka Allahu alaina, Allah ya fifita ka akan mu, wa in kunna laqatin, suka ce tabbas mun tabka ganganci da kurakurai a rayuwarmu a baya. Kala, sai ya ce musu, la tathriba alaikum al-yawm, ya ce daga yau ba zargi tsakanina da ku. Yaghfiru Allahu lakum, ya ce duk abin da na muku, duk abin da kuka mini, na yafe muku, ina roƙon Allah ya yafe muku. Jama'a mun fahimta? Kala ya ce musu, la tathriba alaikum al-yawm, daga yau ya ce an kashe magana. La tathriba alaikum al-yawm, ba zargi, kun mun kaza, kun mun kaza, kun ma dan uwana kaza, ya ce an kashe magana. Ni kuma duk abin da kuka mun na yafe muku. Ya gafirullahu lakum, kuma ina roƙon Allah ya gafarta muku. Wa huwa arhamur rahimin, Allah shine mafi jin kan masu jin kai. In dai ni zan iya yafe muku, zai yafe muku. Idhabu bi qamisi haza, sai ya ɗauki rigarsa ya ce ga rigata, ku ɗauke ta ku tafi da ita garinmu. Fa alquhu ala wajhi abi, idan kun je ku jefa ta akan fiskar mahaifina, domin Annabi Yaqub ya makance. Ya ati basiran, kuna ɗora rigan a fiskarsa idonsa zai buɗe. Sai ya ce wa atuni bi ahalikum ajma'in, ku kuma ku je ku ɗebo familin ku duka ku zo in riƙe ku. Kun ji abin da ya saka musu? To mai mulki wanda ya san addini ke. Amma mai mulki wai yana faɗa da wadda bai zaɓe shi ba a lokacin zaɓe, wannan ai ƙaramin mutum ne. Ai tun da ka hau wannan kujera, ranka ya daɗe, ai an wuce wannan wajen. Amma da su wane da su wane ba su yi mu ba, to dole za a ƙirƙiro rigima da su bayan an hau kujera. Wannan ƙaramin mutum ne yake yin haka. Waɗansu sun yi kwangiloli a waccar gwamnatin, to ba za a biya su ba tun da ba mu suka yi ba. Duk wadda kaga yana kan kujera yana faɗa da talakansa wai don bai zaɓe shi ba, ai lokacin da ba su yi kan ba, a lokacin ai baka zama mai martaba ba ne, a lokacin ai baka zama His Excellency ba ne. Amma wadda kake kan kujera ya ce zai yi faɗa da kai, kaga ai faɗa ya zo yi. Jama'a mun fahimta? To yanzu tun da ya zama abin da ya zama, sai ya ce musu magana ta wuce. Ya ce kuma duk ku je ku ɗebo iyalanku in riƙe ku. Kun san sirrin da ya bashi wannan dama? Shi Annabi Yusuf ya san ba abin da ya fi 'yan uwansa da shi, zaɓi ne kawai na Allah. Jama'a mun fahimta? Wani za ka samu babban wanku a ɗakinku shi yake zuwa yana neman taimako a gunka. Ka ɗauka wayo ne ya sa ka yi kuɗi? Inda wayo ne, kafin a haife ka da ya yi kuɗi. Sha'ani ne na Allah. To wannan zai sa ba za ka walakanta wani ba, ba za ka cutar da